Yau kuma zan yi magana ne akan su Madaki da su da 'yan ƙungiyar su ta mai suke ma A FLP na suke ko APL na dai ko me dai oho, ba ma sai na san sunanta ba. Madaki, ku ji tsoron Allah, kun ce ku kishin ƙasa kuke yi, kun ce ku dan al'umma kuke yi. So ni kuma ban ga wanda zai yi abu dan al'umma ba yana kishin al'umma, ya ce yana kishin al'umma ne. Kun ce kuna so ku kwato a al'umma haƙƙin su da ku a ganin kuke cewa kuke ganin an danne ko. So ta wannan hanyar ce za ku bi ku kwato mutane haƙƙin su da an ka danne? Wata taɓa shi an kwato haƙƙi da kashe al'umma kuma. Ku da kuka ce kun yi dan al'umman ne. Kun danne haƙƙi, an danne, kun ce an danne haƙƙin al'umma ne, za ku je ku dawo musu da haƙƙinsu. Kuma shine sai ku je ku fara kashe mutane, ku kashe mutane, a ƙone mutane a dukiyoyi. Ya kamata ku gane su wa'annan sojojin da kuka kashe su ma 'yan ƙasa ne, kuma su ne al'ummar ƙasar da kuke ce wai za ku je ku kwato mu haƙƙinsu. Sannan kayan da kuka ƙona, in ma da gaskiya na dai harin ne ta kwana ma, in ma da gaskiya ne an yi harin da ake cewa an yi a Sigidim, inda gaskiya ne su kuma ku ne kuka wanda ni har yanzu ban yarda cewa in ma an yi harin da gaskiya, to ni ban yarda cewa su ne suka yi shi ba. Ni ban yarda cewa su suka wannan harin ba. Kawai farfaganda ce irin ta ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Su dama duk ƙungiyoyin 'yan ta'adda haka Allah ya su a duniya. Idan suna so sunan su ya bunƙasa ya ɗaukaka a duniya a san su, to in an ka wata ɓarna wadda an karasa wanda ya yi ta, sai wata ƙungiya ta fito ta ce ai ta yi, sai ta ɗauki nauyin wannan alhakin wannan harin, ta ce ai ta yi shi saboda ƙasashen duniya su san da ita, a ɗaukaka sunanta, a ta yaɗa sunanta a duniya har turawa su san da su, su saka su rinka tallafa musu da makamai da kuɗaɗe. So wannan propaganda ita ce su Madaki suke amfani da ita don su ga cewa ƙungiyar su ta ƙara bunƙasa, su samu a ƙara musu makamai da kuɗi, saboda Faransa ta zo ta ba su kuɗi su samu su ƙara ƙarfi. Shi yasa suka wannan propaganda. Amma ni ban yarda cewa wai su Madaki ne suka je suka kai hari a Sigidim ba. Ba yadda za a irin ikon da aka gare mu cikin wannan yanki zube a ce wai 'yan ta'adda irin su Madaki, wai 'yan tsiraru sun samu damar da har za su iya zuwa su je har cikin garin Sigidim su ƙona gidaje da wanga, har a ce har ma wani labari ake cewa wai hukuma sun bada iko, sun bada kansu. Wannan abin da bai mustahil ne ba, abin da bai yiwuwa bane ba. Ba bai ma yiwuwa ne ba, ba abin da hankali ga ɗauka na a ce wai su Madaki sun je sun kai hari a Sigidim, sun tarwatsa duk abin da annan, wai sun kashe na kashe, sun kashe, sun ƙone kayayyaki, sannan kuma har iko wai sun ba su wuya. Ƙarya ne wallahi. Wallahi ikon Nijeriya ya ƙarfin shi ba, sojan Nijeriya ya ƙarfin shi ba da wuya ga ɗan ta'adda, ƙarya ne, sai dai a kashe shi. So wannan ni ban yarda cewa su Madaki sun yi wannan ta'asar ba. In ma da gaskiya na an yi harin, to ban yarda cewa sun yi wannan ba, su ban yarda cewa su ba su din bane ba. Sannan kuma a misali na gaba, in su din ne suka je suka yi, to kun ce su yan kishin ƙasa ne. Madaki, kun ce ku yan kishin ƙasa ne, kun ce duk abin da kuke yi dan al'umma ne kuke yi ko? Eh, kun ce dan kishin al'umma kuke yi, za ku je ku kwato ma al'umma haƙƙinsu, za ku je ku kaza, sai ku je ku kaza. So me ya kai ku na zuwa ku kashe bayan Allah wanda suke tsaron ƙasa? In ma laihi ne, ba su ne suka muku laihi ba. In ma laihi ne, wanda ya laihi da shi ne wanda ya juyin mulki. Kun san inda yake. Ba ku zuwa Niamey ku iske shi in mazaje kuke. Ku ta can Niamey ku iske shi mana in mazaje kuke. Ai can za ku isko shi a fadar shugaban ƙasa, ku ce kun zo ku kawar da shi ne, ku karɓi mulkin ku, ba ku mai da wanda kuke so ku mai din. Saboda kun je an je da shi Mahmud Sala, an yi plan, akwai wani abu da za a ba su, wani kaso da za a ware musu a ba su na kuɗi. Shine ba a samu ba su wannan kuɗin ba. Sai mai girma shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani ya kawar da wannan mulki, ya juye musu. Ku kuma tunda ƙudurin ku bai cika ba, burin ku bai cika ba, abinda an so a baku ba ku same shi ba. Shine sai ku kusa bullo ta wannan hanyar cewa wai ku masu kishin ƙasa ne. Kuma kai Madaki mun sani ai shan ka suka yi. Da ba Ali kake kana dan comedy ka ba, da kai kowa san comedy ne, kana ta shirmen ka. Da kuma kai kanka da zagin tarayya kake yi, ba su ka suka ke bi yan tarayya da su Bazoum, wace irin suka ce baka musu ba. Sai yanzu na ka dawo ka zama masoyin Bazoum kai. A yanzu na zaka ce mana kai masoyin Bazoum ne, masoyin kuɗi dai, masoyin dola. Saboda shi ɗan Afirka kullum kwakwalwar shi ta yi knock, kullum ɗan Afirka shi kwakwalwar shi a juye take, kullum a kife take. In dai an ba ɗan Afirka kuɗi, to an gama da shi. Da an baka kuɗi shi ce nan da kai ka zama maƙiyan, ka zama masoyinka. Da an baka kuɗi sai ka koma son shi. Haka ake rayuwa. Komi yanzu ba a yi na Allah, ba a yi na tsakanin da Allah. Kowa yanzu ya zama ya mai da abin shi soyayya ta zama ta kuɗi yanzu. Duk wanda ya san ka Madaki a Libya ya san ka kai comedy ne, kuma ya san ka da sukar tarayya da yan tarayya su ba su. Duk kai comedy akan wannan shiri tasu. Sai yanzu za ka dawo ka ce wai kai na wai Bazoum ne shugaban ƙasa mai adalci, wai za ka dawo da shi, za ku dawo da shi wai kan mulki. Wallahi muna maka nasiha da ka ji tsoron Allah, ka tuba ma Allah, ka komo ka natsu, ka komo ka bi Allah. In ba haka ba, in ka kuskura ka mutu a wannan hanya, wallahi ka san inda ka yi.
Domin ba za ku zauna kuna ɗaukan makamai kuna zuwa kuna wahala bayan Allah, kuna kashe 'yan uwanmu bayan Allah cikin dazuzzuka, suna tsaron ƙasa, kuna kashe su, ku sa ku ce wai kuma tsaron ƙasa, wai ku ce ku masu kishin ƙasa ne. A haka ake kishin ƙasa? A haka ake kishi? Wata taɓa jin kishi irin haka? To Allah ya nuna mana irin ku azzalumai, kuma insha Allah wallahi addu'an mu ba za ta bar ku ba. Ɗaya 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 sai an yi maganin ku insha Allah. Sannan muna kira ga hukumomin mu, ya kamata su ɗauki mataki akan irin wannan abu. Bai kamata a ce ko ina ko ɗan ta'adda ya ɓuya a ko ina ya ɓace ba. A cikin Sahara dai bai kamata a ce ɗan ta'adda ya ɓace a cikin Sahara ba. Su madakin nan dai kowa ya sani suna cikin Sahara nan. In ma suna cikin garuruwan da suke cikin yankin Chadi, in ma suna cikin garuruwan da suke cikin yankin Libya, cikin yankin Gaturuna. Amma dai ba ta yiwuwa a ce wai ɗan ta'adda ya ɓace a cikin wannan daji namu, ƙarya ne. Wallahi a cikin Sahara ɗan ta'adda bai ɓuya ga ikon mu. Duk inda suke cikin dajin namu za a gansu, yayi ne ganin su. Ya kamata hukumomi su ɗauki mataki akan wannan lamari, su bar sanye sanye a cikin lamarin nan, wallahi su bar sakaci. A waɗannan watanni 9 da aka samu mulki, inda an yi ne za a kamo su, don mulkin da an kamo su. Dan cikin dajin namu duk inda an kama sojojin namu oda su kamo su, inda su cikin Sahara na wallahi za su kamo su. To ni dai cikin ina ni dai ɗaya biyu ne, ko dajin ko cikin yankin Chadi, cikin garuruwan na yankin Chadi, wanda na haizar zargin su a cikin garuruwan na yankin Chadi, ƙasar nan ta Chadi. Wallahi duk wani makirci ana ake kitsa mun shi a yanki a nan gabashin ƙasar mu dai, duk wani makirci ana ake kitsa mun shi. So ya kamata wallahi hukumomin mu su sa ƙaimi sosai akan lamarin. Duk da mun san suna ƙoƙari, Allah ya taimake su, Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa, su ƙara ƙaimi, saboda yankin na Chadi na ɗaya dai kun san akwai ikon Faransa a wannan yanki. Sannan waɗannan ikon Faransa da za su yi amfani da su madaki su ƙara musu ƙarfi domin su ci gaba da kashe mana sojoji, matuƙar ba ɗauki mataki a kansu ba wallahi. So Allah ya taimaki sojojinmu, Allah ya taimaki hukumominmu, Allah ya ba su nasara akan duk wani azzalumin ƙasar mu. Dan haka mu dai muna ba da shawara, ya kamata a yi amfani da ƙwararru akan harkar technology na duniya. Duk da masha Allah ana samun na'urori na sararin samaniya wanda za a rinka hangen nesa, to insha Allah muna sa ran Allah su yarda za a yi maganin su. Allah ya taimake mu. Amma madaki ba kishin ƙasa kuke ba, ku kishin al'umma, kuna kishin aljihun ku dai. Kuma wallahi a walakace za ku mutu ku tai ku bar duniyar nan, ku bar duk abin da za a tara muku, a walakace za ku tai ku bar shi. Sai kun ji wallahi sai ranar farko da kaddara kabari za ka gane cewa ba Yahudi ba masoyin ka ba ne ba. Insha Allah kuma za ku tabbata a wuri ɗaya da kai da shi a ranar kiyama, matuƙar baka tuba ba. Muna maka nasiha da kai tsoron Allah, kai tsoron Allah. Sannan na ga wani ba Allah ya ce ba ta a kashe iyayen madaki. Iyayen madaki ba su laihin sa za a kashe su, laihin wani baya shafar wani. So me laihin su na abin tun ba su ba shawarar shi shiga ta'addanci ba. Kuma na tabbatar ko su inda sun san zai shiga ta'addanci da ba za su bar shi kai wannan rayuwa, wataƙila da su da kansu za su kashe shi. Ina lalata kanshi, muna fatan Allah ya shirye da shi shi ma in ba zai shirye ba kuma Allah ya Ubangiji ya wargaza mana su, ya tarwatsa mana aniyar su, ya kashe mana su, ya sa a yi musu kisan walaƙaici insha Allah. Allah ya taimaki ƙasashen mu na AES, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ƙara ɗauka wannan ƙasashe namu na AES da shugabannin su, Allah ya kare mu su, Allah ya kare mu su, Allah ya ba mu nasara. Allah Ubangiji ya nuna mana ƙasashen mu sun zama zakaran gwajin dafi a duniya baki ɗaya, ba ma a Afirka ba insha Allah.